'Yan siyasar Najeriya ya fara ɗurar ruwa, musamman ma gwamnoni, yayin da INEC ta fara bibiyar kuɗin kamfen ɗin da suka kashe kafin gudanar da zaɓen 2019.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya kaje.
Hankalin 'yan siyasar Najeriya da jam'iyyunsu na a tashe yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta yi yunƙurin tabbatar da dokar zaɓe ta 2010 akan kashe kuɗin kamfen. Jaridar Leadership ta rawaito cewa hukumar INEC ta samu rahotanni daga ofisoshinta na jiha kan 'yan siyasa da jam'iyyunsu da suka keta doka a lokacin yaƙin neman zaɓensu na 2019. An dai gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasa a ranar 23 ga watan Fabrairu, yayin da aka gudanar da na gwamnoni da na 'yan majalisun jiha a ranar 9 ga watan Maris a faɗin ƙasar. Majiyoyin INEC sun bayyana cewa hukumar ta fara harhaɗa jerin masu laifi daga ofisoshinta na jiha 10, wanda zuwa yanzu sun riga da sun gabatar da rahotanninsu kan saba ka'idar kashe kuɗin kamfen ɗin.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya kaje.
Kafin gudanar da zaɓen 2019, INEC ta bayar da iya kuɗin da ake so 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa za su kashe, wanda ya kai kimanin naira biliyan 1, yayin da 'yan takarar gwamna kuma aka nemi su kashe naira miliyan 200. Sanatoci da 'yan takarar kujerar majalisar wakilai, hukumar ta sa kuɗin da za su iya kashewa kan naira miliyan 40 da kuma miliyan 20, kamar yadda sashi na 91 na dokar zaɓen 2010 ta tanadar. Yayin da wani ya karya dokar a zaɓen shugaban ƙasa, zai biya taron naira miliyan 1 ko kuma shekara 1 a gidan yari ko kuma duka biyun.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya kaje.
Ga 'yan takarar gwamna kuwa, wanda aka kama da laifi zai biya taron naira 800,000 ko watanni 9 a gidan yari ko duka biyun, yayin da 'yan takarar sanata za su biya taron naira 600,000 ko watanni 6 a gidan yari ko duka biyun.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.